A ranar Larabar da ta gabata ne dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara tattauna da rukunin al'umma akan yadda za su wayar da kan al'umma hanyoyin kariyar cutar ta COVID-19 wadda ta sake ɓulla karo na biyu. Inda a ranar ya gana da sarakuna guda biyar da ke nan jihar Kano da kuma malaman addini da shugabannin ƙananan hukumomi don sanar da su dawowar corona karo na biyu da kuma faɗakar da al'umma yadda za su kare kansu.
Yawan al'umma da suka kamu, yawan al'umma da suke asibiti a yanzu haka, da yawan al'umma da suka rasa rayukansu a sakamakon wannan ciwo. Mu sake ɗaura ɗamara, mu koma fagen yaƙi domin mu ceci al'ummarmu. Idan ba mu kare kowa da kowa ba, to ba mu kare kawunanmu ba. Saboda haka muna roƙonku koma masarauta, a tara masu faɗa a ji domin a ƙara jaddada masu buƙatar bin ƙa'idoji na karewa daga wannan ciwo.
A ranar Alhamis ne kuma gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gana da uwar ƙungiyar direbobi masu harkar sufuri, sai kuma mataimakinsa ya wakilce shi wajen gana da 'yan kasuwa da kuma ƙungiyar direbobin adaidaita sahu domin riƙa amfani da safar baki da hanci yayin gudanar da harkokinsu domin kare kansu da kuma mutanen da suke mu'amala da su daga cutar ta COVID-19.
Abin da ya faru a baya wanda ya kawo da maganar lockdown, rufe iyaka ta tsakanin jihohi da kuma lockdown na cikin gida, kasuwanni da sauran gurare, babu wanda abin ya fi taɓawa sama da 'yan kasuwa, saboda shagunansu sun taɓu, aljihunansu sun taɓu, jari ya taɓu. Saboda haka ba ma fatan gwamnati ta kai lokaci ya kai ga cewa sai an yi wannan abu na lockdown. Allah kar ya kawo mana lokaci.
A ranar Juma'a kuwa gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gana ne da shugabannin manyan makarantu da ke nan jihar Kano da ƙungiyar malamai ta ƙasa reshen jihar ta Kano da kuma shugabannin makarantun sakandare bisa ga yadda aka koma makaranta. Ya kuma ja hankalinsu wajen bin ƙa'idojin cutar domin kariyar kansu da kuma ɗalibansu.
Babu waɗanda suka fi dacewa a tattauna da su kan al'amuran nan kamar masu asibitoci masu zaman kansu. Domin wannan ciwo babu shakka tun da ma an ce da shi ciwo, to dole ne a maganar magani. In kuwa maganar magani, dole a maganar asibiti. Saboda haka asibitocin gwamnati da asibitocin masu zaman kansu na 'yan kasuwa, to dole ne sai an haɗa gwiwa tare. Shi yasa tun da farko muka zaga asibitocin gwamnati, muka zaga asibitocin masu zaman kansu, waɗansu muka faɗakar da su aka tattauna, sannan muka ga ɓangaren da za mu taimaki juna. Mun saba mu sa safa ta ƙafa, mu sa safa ta hannu, to don an ce an sa safa ta baki da hanci, ai ba laifi ba ne.
A ranar Asabar kuwa gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gana ne da masu makarantu masu zaman kansu, sai masu asibitoci masu zaman kansu da kuma 'yan jarida, har ma yake cewa 'yan jarida na da rawar da za su iya takawa wajen faɗakar da al'umma yadda za su kare kansu daga samun wannan cuta, duba da cewar dama dai aikinsu ne faɗakar da al'umma.
Hukumar yaɗa labarai su fahimci yadda wannan ciwo yake da abin da gwamnati take yi game da wannan ciwo da nasarori da aka samu wajen yaƙi da wannan ciwo da kuma irin matsaloli da ake fuskanta musamman ga al'umma, domin a tabbatar da cewa an bi dokoki wanda masana suka shimfiɗa domin a shawo kan wannan al'amari na COVID-19. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske.
A ranar Lahadi kuwa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gana ne da ƙungiyoyin ɗalibai da dama, inda kuma mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya wakilce shi wajen ganawa da masu kantunan supermarkets duk dai akan yadda za su kare kansu yayin mu'amala da jama'a daga samun wannan cuta ta corona.
Ai ko babu cuta, yanda muka san supermarkets da malls, muna yara supermarket abin da muke cewa kasuwar 'yan gayu. Idan ka shiga ko da yaushe akwai masu goge-goge. Saboda haka ma'aikatanku a ko da yaushe ya zamana kamar yadda ake cewa a wanke hannu da sabulu da ruwa, ko kuma a shafa wannan sanitizer wanda shi ma kuna siyarwa. Sannan na biyu, babban abu muhimmi shine maganar wannan face mask din. Duk inda mutum biyu suke da shi, ko da suna kusa da kusa, ana rage yaduwar da kashi 1 ne ma da ɗigo 5.
Tun da fari dai a ranar Larabar da ta gabata ne dai mataimakin shugaban kwamitin karta kwana a yaƙi da cutar ta corona, Dr. Sabitu Shanunu ya ce daga watan Nuwamba zuwa watan Janairu jihar ta samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar ta COVID-19 har kimanin mutane 827. Zahra'u Nasir, Freedom Radio.